Tsoron Tura, littafi na 31, ci gaban labarin. Komawa ɗaki ta yi ta ɗauko wayarta tare da kiran Hajiya Aisha. Bugu biyu Hajiya Aisha ta ɗauka, fashewa da kuka ta yi tare da cewa, "Mommy, maganin nan ya ƙare wallahi, tunda abin nan ya faru bai ƙara koyi min kallon banza ba. Kin ga yau ma na tare sa ina masa magana ya ƙi saurare na." Ajiyar zuciya Hajiya Aisha ta yi tare da cewa, "Wannan yaro an yi ɗan ƙwal uba, duk maganin da za a yi masa baya daɗewa a jikinsa. Kin ga, ki kwantar da hankalinki, kada ki ƙara neman sa, bari na koma wurin boka anjima, kin ji?" "To Mommy," Subi ta faɗa tare da kashe wayar. Ta yi tagumi. "Yo ni idan babu maganin da ya magani da ya zan yi da wannan mai masifar taurin kan tsiya?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Abin da Subi bata sani ba shine Amir na son ta, kuma ɗazun ƙarfin hali ne kawai yake, domin idan da ta natsu to har zarmanununsa a miƙe take a lokacin. Daurewa kawai ya yi tare da wucewa part ɗin UE, wanda tun da ya dawo ba su haɗu ba, domin ya fahimci bai da lokacin kowa sai na sabuwar gimbiyar tasa. Yana shiga falon daidai UE na sauko wa rai a ɓace, domin ya fito ya ga bata room sai ya yi tunanin tana kicin. To da ya zo ya ga bata nan ne ya saka shi komawa saman ya duba toilet. Tabbatarwar da ya yi ne bata part ɗin ya sa shi hasala sosai, ransa ya ɓaci. "Bro, ashe ka tashi? Jiya na zo sau biyu ban same ka ƙasa ba," Amir ya faɗa tare da zama saman ɗaya daga cikin royal chair ɗin falon, wanda shi ma UE zaunawar ya yi. Sanye UE yake da ƙananan kaya na shan iska as usual. Shi kuma Amir na sanye da yadi baƙi mai gajeren ɗinki da takalmi rufaffu baƙaƙe da hula baƙa. Maimakon ya ba su amsar maganarsa sai cewa ya yi, "Cool your mind." "Could you imagine, Amir? Wai yarinyar nan za ta bar part ɗin nan kuma ta san ina ciki ba ta sanar min ba? Yanzu haka ma babu mayafi ta fita," UE ya faɗa rai a ɓace. Baki Amir ya saki tare da kallon UE ɗin, duk da ya san ya faɗa tarkon so amma bai san abin nasa ya wuce misali ba sai yau. "Wallahi shi yasa na tsani ɓata lokaci na kan mace, saboda ba na son raini hankali. Yanzu dan ta samu dama shine za ta fita ta fara yi min rashin kunya?" UE ya faɗa sai huci yake na masifa. "Bro, miye na rashin kunya a ciki? Ka san bata wuce part ɗin grandma, domin can kawai take tafiya." "What? Fita take bayan na ce kada ta kuma fita ko ina? Bana nan shine ta karya doka? Aka faɗa mata ni ana karya min doka ne?" UE ya faɗa cike da ƙaraji domin ba ƙaramin ɓaci ransa ya yi ba. "Son ta kake ne?" Amir ya jefo masa tambayar cike da murna domin tabbatarwa zarginsa. "Yes, I love her and she will obey because ba na son sakarci." Dariya Amir ya yi tare da cewa, "Wa ya faɗa maka cikin gidanka shi ma sansanin yaƙi ne ko ofis ɗinka ko headquarter? Idan har da gaske kake son ta kake, dole za ka yi laushi a gabanta, bro," Amir ya faɗa yana sheƙewa da dariya. I can't tolerate what you are tolerating. Mark my words." Yana gama faɗin haka ya ɗaga waya ya kira Imran. Bugu ɗaya Imran ya ɗaga. "Akwai jirgin da zai tashi ƙarfe 9:30, ka yi mana booking." Yana gama faɗin haka ya miƙe. Baki sake Amir ya bisa da kallon mamaki. "Amma ka san Daddy ya ce duk mu tsaya ƙarfe 4 daidai yana da magana da mu ko?" Amir ya faɗa. Banza UE ya yi da shi tare da hayewa sama. Kallon time Amir ya yi tare da cewa, "Lalle maza are in love." Yana gama faɗin haka ya miƙe domin ganin time har ya ja. Kuma gashi yana da tiyata ƙarfe 8:30. Gashi har ta gota.
Ya so ya je ya yi wa Mira magana amma ba time. Shi ne ya wuce da niyyar idan ya dawo zai mata magana. Ƙarfe 9 daidai har sun gama komai. Suka jera a dining, zama suka yi falo a gajiye, Grandma take liƙis. Kallon Mira ta yi tare da cewa, "God bless you." "Amin," Mira ta faɗa. "To ki je ki duba Oyinbo, ki je ki ɗiban ma Oyinbo ki kai masa." Murmushi Mira ta yi tare da cewa, "Ai na masa breakfast." "Ok, kin ga, don Allah ki rinƙa yin abin da zai riƙa jin daɗi saboda ina son ya faɗa son ki sosai. Ki ringa kwalliya kina gayu," Grandma ta faɗa. Dariya Mira ta yi ganin yadda Grandma ke son dole sai ta saka alaƙa tsakaninsu. Bata san abin da ke wakana ba ne shi yasa. Mira ta faɗa a cikin zuciyarta. Suna zaune suna fira suka ji motoci na shigowa. Alamun Daddy ya dawo. Kallon ta Grandma ta yi tare da cewa, "Mu je, ga sannan ya dawo. Kada wancan munafukar ta tare sa ta kai sa ɗakinta. Ta ba sa mugun abin da ta saba ba sa." Grandma ta faɗa. Murmushi kawai Mira ta yi tare da miƙewa ta bi bayan Grandma. Daddy na tsaye yana amsan gaisuwar ma'aikata da sojoji. Hajiya Firdausi na gefensa an ci adon atamfa da zinaru sai fidda ƙamshi take. Tsaki Grandma ta yi da ta hango ta. "Komai zaki dai Baturiya ta fi ki kyau." Dariya ce ta kusa kubcewa Mira, sai dai gintsewa ta yi. Daidai suna kawowa kusa da su Daddy, da yake ya ba su baya bai ga zuwansu ba. "Ah, my son, you are welcome o." Gaban Hajiya Firdausi ne ya faɗi jin muryar Grandma. "Uwar daga," Hajiya Firdausi ta faɗa tare da juyowa da sauri. Hajiya Adewale yana jin muryar Grandma ya juyo tare da zubewa ƙasa ya gaishe ta. Tadosa ta yi tare da rungume ta tana mai nuna masa farin cikin ganinsa da ta tsinci kanta. "To duk ku je bakin aikinku. An gode," Grandma ta faɗa tana kallon ma'aikatan. Ai kuwa duk suka watse. Kallonsa ta yi ba tare da ta ma kalli gun da Hajiya Firdausi take ba, domin nuna ta yi gaba ɗaya bata ma san da halittar ta a wurin ba. "Oya, mu je ka huta," Grandma ta faɗa tare da jan hannun ɗanta. Kallon Hajiya Firdausi Daddy ya yi, wacce tun da ta ƙyallara ido kan Mira bata ɗauke idonta ba saboda tsananin kyau da ta ga yana magana a gurin. "Mu je ko?" ya faɗa. Dawo da kallonta ta yi gunsa. Duk abin da Grandma ta faɗa sarai ta ji ta. Murmushi ta yi tare da cewa, "Bari na jira ka." Tana gama faɗan haka ta wuce part ɗinta tare da faɗin, "Bari zaki, tsohuwar Najadu." Mira kuwa part ɗin UA ta nufa abinta. Ko da ta je mamaki ne ya kama ta ganin ba a taɓa abincin ba, domin direct dining area ta nufa. Sama ta hau tare da wucewa bedroom ɗinsa a tunaninta ko yana bacci ne a wannan lokacin. Wayam ta gani, zaunawa ta yi na mintuna a zatonta ko yana ban ɗaki. Jin bata ji motsinsa ba ya saka ta tura ban ɗakin ba tare da ta damu ba ta yi ɗakinta ganin baya nan, domin ta ɗauka ko ya tafi headquarter ne, maybe urgent abu ya taso. Sai lokacin ta ɗauki wayanta da ta saka silent yau 3 days, yau 3 days. Missed calls ta gani ya fi a ƙirga, ciki har da ta Sakina wacce bayan kira har da text messages. Kiran numban wata number ta yi, bugu biyu aka ɗauka. "Daddy, ina kwana?" ta faɗa. Daga cikin wayar aka ce, "Ya aka yi ana ta kiran numban ɗinki ba ki ɗagawa? Ko antinki da ke London tana ta kiranki ta ce ba ki ɗaga ba." Murmushi ta yi tunowa da ta yi duniyar da ta je kwana 2, amma a zahiri cewa ta yi, "Daddy, ka san ban da lafiya." "Mira, baki je asibiti ba?" dattijon ya faɗa hankali a tashe. Jan hankalinsa ya tashi ne ta ce, "Daddy, na je na ji sauƙi fa." "Mira, ki je asibiti don Allah, ko kuma na sa a zuwa ɗauke ki ki je London check up." Shagwaɓewa ta yi tare da cewa, "Daddy, mu yi video call." Haka dattijon ya yi switching to video call bayan sun kunna data. Sai da ya ganta hankalinsa ya kwanta. "Mira, lokaci ya yi da za ki zo gida," dattijon ya faɗa. Murna sosai ta kama ta, ta ce, "Daddy, da gaske?"
Girgiza mata kai yayi alamun eh, domin shi kanshi daɗi yake ji ganin ta a wannan yanayi. Ki haƙuri, amma na yi wani abun a kanki. Na sama miki miji ɗan gidan mutunci wanda zai iya kare man ke da duk ƙarfinsa da ikonsa, ɗan gidan masu amana waɗanda dukiya ba ta gabansu. Ina taya ki murna, na ɗaura miki aure jiya. Ihu ta kwaɗa tare da cewa, "No Daddy, please don't do this to me. Aure kuma? No Daddy, ina da wanda nake so." Sai kuka wiwiwi. Kallon ta yake, jikinsa duk ya yi sanyi. Calmly dattijon ya ce, "Wa kike so?" "Daddy, ko na faɗa maka bai da amfani tunda ka riga da ka yanke hukunci. Babu wanda zai iya rabuwa da ni bayan ya aure ni." Ta faɗa tana kukan fita hayyaci. "Baby, listen to me. Insha Allahu za ki farin ciki da wannan auren." "Wani farin ciki, Daddy? Kwata-kwata wallahi baka yi min adalci ba. Tun da na zo duniya ban taɓa sanin daɗin ka ba. Ka ɗauke ni ka ba wa Baturiya renona har wata ƙasa. Na girma na yi karatu, ka ƙi bari na zo gida, kullum sai dai ka zo. Bayan na gama karatu ka turo ni Najeriya, bayan ka san ba iya gajaniyar Najeriya na yi ba. Haka na yi haƙuri na maka biyayya, gari uku na zauna duk a wulaƙance har Allah ya kawo ni nan. Ka dubi taban jikina da fuskata." Ta faɗa tana nuna masa jikinta tana mai zubar da hawaye. Duk saboda kai aka yi min. Daddy, Allah ya yi min sutura amma ka ƙi bari na huta. Ka ƙi bari na da asusuna na banki da nike da kuɗaɗe da ban san adadinsu ba. Ka ƙi bari na kula da kamfanina na takalma da ke nan Lagos, wanda sai dai na wuce sa imani ina ganin shiga ciki ya gagare ni. Yanzu kuma na samu wanda nake so shine za ka aura min wani?" Mira ta faɗa cike da gunjin kuka. Tana gama faɗin haka ta kashe wayar. Kiran Sakina ne ya shigo wayar ta lokacin, saurin ɗagawa ta yi tare da cewa, "Sakina, ki zo don Allah, ki zo gidan Alhaji Adewale, akwai matsala, hankali a tashe." Sakina ta ce, "Yau ma bugun naki suka yi?" "A'a, ki dai zo, ai gwara bugu da wannan abun Mira." Mira ta faɗa still tana kuka. "Fyaɗe UA ya miki?" Sakina ta faɗa. "Ai gwara ya mun fyaɗe ma da yana kusa da ni da na ma ba sa kaina wallahi yau. Ki zo don Allah Sakina." Mira ta faɗa. "Gani nan zuwa," Sakina ta faɗa hankali a tashe tare da saka ƙaton hijab ɗinta kan kayanta da ke jikinta, ta rufo ɗakin su tare da fitowa ta tare napep sai gidan Adewale. To masu saurare na, ni ko zan dakata a littafin mu a nan, sai mun haɗa littafi na gaba. Shin me zai faru? Ga dai Mira an ɗaura mata aure, to da wa aka ɗaura mata aure? Ku kasance da ni, ni ƴar amana na domin kawo muku ci gaban wannan labari. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe. Da za ku ga cewa ina ɗaura, ina yin bidiyon kaina ko kuma ina bidiyo yayin da nake muku karatu. So ba komai ba ne ba, sauyin yanayi ne insha Allah. Kuma zan gaya muku dalilin sauya channel ɗina da na yi daga farko. In Allah da kuma zan gaya muku dalilin da yasa na dawo kuma ina yin novels ɗin. Kuma zan gaya muku komai in Allah ya yarda. Ku je ku ci gaba da bibiya ta, idan lokaci yayi za ku san dalilin haka. Dan Allah kada ku ga ina ɗaura, ina bidiyo ina karatu, ku ƙi ku daina sauraron littattafai na. Dan Allah ku daure ku ci gaba da saurare littattafan nan ne dai naku da muke saka, kuma su ne insha Allah za mu ci gaba da saka. Muna so ne mu iya yadda sauran waɗanda ba mu gama ba kafin mu fara ɗaura sabbin littattafai. Ina godiya sosai. Bye.